Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayensa da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Kuma Allah ya ƙara mana sannan ki sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna maka godiya da ni'imominka da ka wadata mu da su. Ubangiji, mun gode maka. Yau ranar Juma'a, ranar da Allah ya fifita, yau sai gashi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka ba mu nasara a Court of Appeal. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, mun gode maka domin wannan ni'ima taka ce, kuma nasarar nan daga gare ka take, ba wayanmu ba ne, ba dabaranmu ba ce, ba iyawanmu ba ce. Ubangiji, haka ka so ka taimaki al'ummar jihar Kano waɗanda aka zalunta, aka rushe musu wajeje, aka kashe musu jari, aka ci mutuncinsu, aka tozartar da su. To dama Ubangiji shi ya halicci zalunci, amma ya ce ya haramta kansa ba don wani abu, duk wannan zalunci ba zai tsira ba. Gwamnatin Kwankwasiya sun zalunci mutanen Kano, sun ci amanan mutanen Kano. Yau Allah ya nuna musu cin amana ba abin tunƙaho ba ne. Kuma muna gode Allah subhanahu wa ta'ala domin wannan addu'o'i na mutanen Kano da aka zalunta, da addu'ar malamai da aka ci mutuncinsu, da addu'ar 'yan kasuwa da aka ci mutuncinsu, da addu'ar talakawa da aka ci mutuncinsu. Wannan shine Allah ya karɓa. Allah, mun gode maka, kuma za mu ci gaba da yin addu'a. In ma suna nufin za su je Court of Appeal, to yanda Allah ya tabbatar mana da nasara a Court of Appeal, haka zai tabbatar mana a Supreme Court idan ma sun je. Don haka muna gode Allah. Muna so mu sake jan hankalin jagoran jar hula Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka sani Allah kafin ya halicci cuta sai da ya halicci magani. Kana ɗauka kai kai kaɗai ne bawa, kai inna ka ga dama ka karya wanda kake so, ka ɓalla wanda kake so. Ka ci mutuncin talakawan jihar Kano, ka karya musu kadarorinsu, ka rurushe musu waje. To yau Kwankwaso, Allah ya rusa ka tare da kai da gwamnatinka. Kuma muna tabbatarwa da mutanen jihar Kano, Nasiru Gawuna zai zo yi mulki cikin adalci da yadda Allah. Duk wannan aka cuta, duk wannan aka rushe a fili, a filin sukuwa ko kuma watan a filin masallacin Idi ko a wani waje, ina tabbatar muku cewa Gawuna zai komo muku da filayenku da yadda Allah subhanahu wata'ala. Sai dai gine-gine ba za mu ɗauka muku alkawari ba saboda yanayin tattalin arziki, amma za mu ba ku gudunmawa daidai gwargwado, ku ci gaba da addu'a. Kuma muna godiya waɗanda duk suke da hannu na addu'a da sauransu a duk inda 'yan Najeriya suka taimaka mana da addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna miƙa godiyanmu ga Ahmad Bola Tinubu, shugabanmu na Najeriya, shugaban APC, da mataimakinsa Kashim Shettima, jarumi, abin tafiya, abin kwatance, abin yabo, abin bi, da kuma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, National Chairman da ba a yi ba, ba za a yi ba a cikin APC, jarumin gaske mai juriya, wannan yake da ilimi na Muhammadiyya, yake da ilimin boko, yake da hankali, yake da lura, yake kuma da fahimtar al'umma da darata mutane. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara maka yawancin kwana masu albarka. Duka shugabanninmu Allah ya musu albarka. Mun yadda Ganduje kayi maganin tsula. Mun yadda Ganduje kai ne shugaban dukkan wani ɗan jama'iyya da ike jihar Kano. Ba a taɓa yin national chairman mai kwarjini, mai farin jini irin ka ba. Mun gode wa Allah, kuma za mu ci gaba da yin biyayya ga shugabanninmu. Su kuma muna roƙonsa Allah Ubangiji i ba su yin adalci. Muna kiran Nasiru Gawuna da shi da mataimakinsa, wajibi ne ku yi wa mutanen Kano adalci, wajibi ne ku gode wa Allah domin wannan nasarar da Allah ya bamu ba nasara ce irin ta su wancanan ka yau da suka zo suka tare, suka ringa mai da dawa gero a Zumfo, suka ringa mai da dawa gero tun da suka zo. Yau Allah ya ɓatar da basirarsu, kuma duk abin da suke nufi na sharri da masifa da bala'i ya faɗa kan 'yan Kwankwasiya. Allah ya ƙara, mutane za su ci gaba da yi muku addu'a da Allah ya isan al'umma za ta bi ku. Kuma kotun nan in Allah ya so ya yarda, ko da za ku je Supreme Court ba za ku samu nasara ba. Kwankwaso, siyasar ka ta ƙare.
An binne ka a siyasa, dama ne maka baki 2023 ba za ka sake motsi a siyasa ba, kuma bi izin ba za ka sake motsi ba, ba don wani abu ba. Gadon da kake so ka kwanta yau alƙalai sun kai da kafofin gadon, shi kenan. Kwankwasa babu bacci, sannan babu tsayuwa, baka da kwanciyar hankali. Don haka sai ka koma garinku can ma'aha ka je ka tare. Kuma yaran da kuka je kuka kai makaranta ci da ceto, to Allah ya kama ku. Kuma duk kwangilolin da aka yi na ƙarya na bugi dan a samu wani tsari, ina tabbatar muku da yadda Allah, mutanen Kano, idan Nasiru Gawuna ya zo, wallahi duk kwangilolin.